Ne. Yaya tafiyar take ciki ne? To ka kamo Dala za mu amsa maka karkai damuwa. A shirin mun warware bayani don saita abin da ke da muni, don kaucewa duhun zamani. Kamo Dala muryar zamani ka ji wannan rayuwa. Dala Rediyo ake yin shirin wannan rayuwa. Kunna mu ji to kusai ta tashar don mai karu. Kowanne irin batu gare ka, ashirin ka kira mu za mu ɗauka. Domin gyara ga rayuwarka. Muka kama shirin muryar zamani wannan rayuwa. Dala Rediyo ake yin shirin wannan rayuwa.
To madalla masu sauraron shirin wannan rayuwa. Assalamu alaikum wa rahmatullah wa barkatu, barkanmu da warhaka, barkanmu da kasancewa da ku a wannan babban zaure inda muke tattauna matsalolinmu na yau da kullum dan ganin an gudu tare an tsira tare a cikin shirin wannan rayuwa. Shiri mai taken gyara kayanka wanda baya taba zama sauke mu raba, shirin wannan rayuwa bulaliya kan hanya aka ce fyaɗe yaro fyaɗe babba. Muna roƙo Allah subhanahu wata'ala alkhairan da ke cikin wannan rana ta Talata mai albarka, Allah ka sa damu da shi, dukkanin abin ƙi Allah ka kore mana, Allah ka tsare mu ka tsare mutuncin mu da imanin mu addinin mu a duk inda muke a faɗin duniya. Allah ka ba mu kariya irin taka, kai riko da hannayen mu ka sa mu kyakkyawan ƙarshe. Marasa lafiyar mu na gida da asibiti Allah ka ba su lafiya, mu da muke da lafiyar Allah ka kare mu da lafiyar, ka ba mu abin da lafiyar za ta amfana. Allah ka taimaki al'ummar jihar Kano da Najeriya da ma duniya baki ɗaya. Magabatanmu da suka riga mu gidan gaskiya Allah ya gafarta musu. Mugun ji da mugun gani, tsautsayi da asara, sharrin ƙarfe, sharrin mutum, sharrin aljan, sharrin dare da rana, ruwa da wuta, sharrin zuciya, sharrin ba mu ji ba ba mu gani ba. Allah ka kare mu ka kare al'ummar musulmi baki ɗaya. Yanayi na rayuwa da ake ciki, tsanani, fituntunu, hatsaniya, ga tsadar rayuwa. Allah ka kawo mana ɗauki ba don halin mu ba, ba don aikin mu ba. Allah ka biya kowa bukatunsa na alkhairi. Allah ka shirya mana zuri'a baki ɗaya, ka ɗaukaka addinin musulunci a duk inda yake a faɗin duniya. Allah ka ƙara mana soyayya ta fiyan halitta Annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Allah ka ƙara annabi daraja, mu ci gaba da cin darajar ma'aiki duniya da lahira. Masu sauraron shirin wannan rayuwa a karo na biyu, assalamu alaikum wa rahmatullah wa barakatuhu. Asma'un Kano da Jigawa da Kaduna Universal gida gida kamar yadda aka sani a wannan rana mai albarka tare da abokanan tiritiri.
Aminu Ahmad Abbas, assalamu alaikum wa rahmatullah.
To wala amin, barka da zuwa.
Ahmad.
Kofan Haka ne.
Kofan Nasarawa.
Daga nan ka tsaya ana isan ma. To, masu sauraro ga mu dai Allah ya kama Malam Aminu layi da kada dariya. A to tun da to ina bai isa ba ko sisi a aljihunsu. To Allah ya ba mu wucewa lafiya.
An ce mu dan su kar ka sara, ya ce ba za mu sara ba.
Eh gaba.
Allah rufa asiri.
To wannan rayuwa kenan, gama a cikin shirinmu na wannan rayuwa, kuma guri ne wanda muke tattauna matsalolinmu na yau da kullum wanda muke fafatawa. Wasu lokutan mu tattauna, mu kira masana akan abubuwan da muka yi bayani, su masu tofa albarkacin baki da manyan malamai da sauran al'ummar gari, har a kira waya a turo da saƙonni. To a jiya ga waɗanda suke biye da mu a cikin wannan shiri, mun yi magana akan abubuwa da suke faruwa na rashin taimako, wanda kuma abubuwan ya ɗau hankalin al'umma da yawa, wanda a wannan rana mai albarka za mu ɗora a gabar da muka tsaya. Kowa da ya san cewa yanayi ya zo, Wannan wata mai albarka na Ramadana ya karato, wanda da izinin Allah, Allah ya ara mana rai da lafiya, za mu shige shi cikin kwanaki kaɗan. Hakan ne yasa muka gayyato babban malamin, wato Malam Lawal Adamu Giginyu, kuma shine na'ibin masallacin Juma'a na Giginyu. Mu ne masa barka da shigowa. Malam, barka da shigowa.
Masha Allah. Assalamu alaikum warahmatullahi ta'ala wa barakatuh.
Mun daɗe muna dako malam, sai Allah ya sa ka samu dama ka shigo.
Allah ya ma ta sha'una illa an sha Allah.
Gaskiya ne. To muna godiya sosai da goron gayyata da aka karɓa, aka samu damar shigowa.
Masha Allah.
Na'am. To kamar yadda ne magana, ganin karatuwar wannan wata mai albarka ya sa muka ce malam ya shigo domin yi mana bayanai akan me ya kamata a ce al'umma su tunkara a wannan yanayi. Yanayi ne guda biyu, ga yanayi na rayuwa, ga yanayi na abubuwan da suka shafi dai, to ba a cewa komai, ga kuma yanayin ibada da kuma yadda mutum ma zai ma kaɗaice kansa yadda zai samu rabauta a wannan wata mai albarka. Na malam, wannan ya sa muka ce to bari mu kirawo malam domin mu karasa shirin da irin faɗakarwa taku da nasiyu irin naku wanda za mu samu albarka a cikinsu.
Allah ya samu dace.
Amin, amin, amin malam. Na'am.
Bismillahir Rahmanir Rahim. Alhamdulillahi wa kafa wassalatu wassalamu ala Rasulullah wa alihi wa ashabihi wa man tabi'ahum bi ihsanin ila yawmiddin. Rabbi shrah li sadri wa yassir li amri wa hlul 'uqdatan min lisani yafqahu qawli. Fasubhanaka Allahumma la ilma lana إلا ما علمتنا إنك أنت العليم الحكيم ولا حول ولا قوة إلا بالله العلي العظيم. Zan sake sallama ga masu saurare, assalamu alaikum warahmatullahi ta'ala barakatuh.
Amin, alaikum assalam.
To malama ko hajiya, wannan shimfiɗa da kika yi, lallai wata ya taho.
Hakan.
Watan da shine ake kiransa sayyidu shuhur, wato shugaban watanni.
Na'am.
Domin babu wani wata a musulunci da ya kai alfarmar Ramadan.
Allahu akbar.
Shi kaɗai ne watan da Allah ya masa kirari a cikin Alƙur'ani. Ya ce shahru Ramadan alladhi unzila fihi alquran. Watan Ramadan wanda Allah ya saukar da Alƙur'ani a cikin shi. Ana kiransa shahrul Qur'an, watan Alƙur'ani. Ya tattaro alkhairai da yawa, la tu'addu wa la tuhsa. Daga cikin alkhairan da ya tattaro akwai afuwa ga bayi, akwai gafara, akwai rahama, akwai yanta daga wuta, akwai bonanza ta aljanna da dai Allah zai yi a cikin wannan wata. Ga kuma abin da ya shafi wato ɗaura shaidanu da za a yi a watan don a bar bayan Allah samu damar ibada. Wannan duka alkhairansa ne. A cikinsa ne ake da dare ɗaya wanda ka samu kai ibada a cikinsa daidai take da ibada kusan shekara 83 da watanni. Shine Lailatul Qadr. Ta fi kai ba ma daidai ba, khairun, Allah ya ce Lailatul Qadr khairun min alf shahr. To duk wannan alkhairin ya tattara a cikin Ramadana. Babban kalubalen da barazanar da take ciki da firgicin shine, malama, da mala'ika Jibril ya zo wajen Sayyidina Rasulullahi sallallahu alaihi wasallam, ya yi tir da mutum uku.
Inna lillahi.
Tirye da su. Mala'ika yana turmaza, Allah yana ce amin. Ka san ku hatsari ya kai hatsari.
Gaskiya.
Shugaban mala'iku ya tsine, annabi ya ce amin.
Inna lillahi.
Kaga abu ya faɗa. Mutum uku ne. Daga cikinsu akwai wanda ya ji an ambaci Sayyidina Rasulullahi bai masa salati ba, tur da shi, annabi ya ce amin.
sallallahu alaihi
Na su wanda ya rayu da iyayensa amma bai yi biyayya da rayuwa da iyaye za ta zama sila ta samun rahamar Ubangiji ba, ya yi asara.
Gaskiya.
Wanda Allah ya ce amin, shi matar da shi. To mahallin shahid ɗinmu shine wanda Ramadana ta zo bai yi abin da Allah zai masa gafara ba.
Gaskiya.
To shi ma ya asara, tur da shi. Mun sallallahu alaihi wasallam ya ce amin. Kaga hatsarin kenan. Gida wato wata ne na alkhairi. Allah zai bana har wuta koge, wato kofofin wuta gaba ɗaya ake kulle su. Su kuma Allah ya ce a buɗe na aljanna.
Mai rabo ya shiga.
Yawwa, insha Allah.
Na samu.
Amma duk da haka a ce mutum ya kuskure bai abin kirki ba, to zai samu da zai haɗu da me zai samu wannan tsinuwa da la'ana ta Jibril sai na Rasulullah za ta tabbata a gare shi. Akan haka ne malamai, bayan kasantuwar shi azumin shi farilla ne, shi azumin shi farilla ne, to amma sai suka ce akwai ma yustahabbu an taf'ala fi Ramadan, abubuwan da aka so a aikata a cikin Ramadan. Wato bayan azumin me za ka yi domin ka samu waccan gajiya?
Haka.
Shine abin da za mu duba, waccan za mu yi nazari. Malamai sun fitar da da yawa Wasu daga ciki sun sa abin da ya shafi wata ne na kasrat qira'atul Qur'an, ana son a yawaita karatun Alqur'ani a watan. Wata ne na tarawi, wata ne na itikafi, wata ne na i'timar aje a umara, wata ne babban ginshikin kuma shine wata ne na sadaka, wata ne na ciyarwa, wata ne na taimakon bayin Allah, wata ne na ake so a yi wa bayan Allah hidima. Wannan ma shi za mu ɗauka yanzu mu yi magana a kai. Game da hidima, ya kamata mu shiga taitaye mu ya ku al'umma musulmi, mu fita kunyar Allah da manzan Allah, mu yi abin da Allah zai ce mana Allah sani, Allah saka da alkhairi, mu yi da abin da Allah zai farin ciki da mu a wannan watan. Domin kamar yadda mai gabatarwa ta yi bayani, ana cikin wani yanayi, ana cikin wani hali, lamura sun kai yadda suka kai, amma fa talaka ne suke cikin wani yanayi, talaka ne suke cikin wani hali. Wani a yanzu ne ma yake samu, wani a yanzu ya fi samu, wani ya tara, suna nan jibge. To kuma amma a wannan watan ake so kowa ya bakin ƙoƙarinsa, kowa ya yi bakin ƙoƙarinsa, domin na farko a sami yardar Ubangiji, na biyu a sami gafarar Ubangiji, na uku a sami afuwar Ubangiji, na huɗu a shiga cikin bananzar Allah. A ce da kila wani yanzu kafin mu shiga watan wani sunansa yana cikin fayil ɗin wuta yanzu, amma idan aka shiga watan yayi abin da ya dace, za a ɗauko sunansa ya koma fayil ɗin aljanna. Wata ne da yake da ya gaji wannan. Saboda ya kamata mu san me muke yi. Infaki wani abu ne da ko da yaushe ake son a yi, amma a watan Ramadana shi yafi. In an ci al-infaq shine ciyarwa ta hanyar taimako da tallafi da sadaka da bashi da kuma me, in ka taimaki dan adam ka taimake shi. Amma wannan watan shi ake so a ƙure ba ne shi. Hadisi na Sayyidina Rasulullahi sallallahu alaihi wasallam, khairun nasi man yanfa'un nas. Wallahi mafi alkhairin mutane shine wanda mutane suka amfana da shi.
Gaskiya.
Mutumin da ya je tare yana ta ibada shi kadai bai kai daraja a wajen Allah ga wanda ya fito yake yin abin da zai taimaki rayuwar al'umma ba. Shine ma'anar khairun nas man yanfa'un nas. Mafi alkhairin mutane shine wanda mutane suke amfana da shi, rayuwarsa take zama mai amfani. Shi yafi kowa alkhairi. Da wanda ya fita yake zuwa yana yin akan matsalar mutane, da wanda ya tare a masallaci, a wajen Allah wanda ya fita akan matsalar mutane ya fi shi. Saboda shi na masallaci shi kadai ne, kansa yake yi wa. Shi ko wannan al'umma alkhairi yake Yawa.
Ya gina.
Kuma dan adam yana son Allah ya kula da shi, ya kula da bayansa, ya yi abin da Allah ya masa abin da zai ta farin ciki, to wallahi ya taimaki bayan Allah. Wallahu fi auni al-abd ma dama al-abd fi auni akhi. Allah yana cikin taimakon bawa matuƙar bawa yana cikin taimakon ƴan uwansa. Akwai wata bakan damiyar aya cikin Alqur'ani da Allah yake jan hankalin mu akan ta. Yake ce mana walladhina kafaru ba'dhum awliya'u ba'd illa taf'aluhu takun fitnatun fil ardi wa fasadun kabir. Allah ya ce wallahi kafirai da kuke gani da suka kafirce suna taimakon junansu.
Gaskiya
Ba'dhum awliya'u ba'd, suna taimako.
Suna yi, zaka ga har asusu suke, ha gidauniya, abubuwa da yawa. Ba sa son su ga yan uwansu cikin musiba.
Ga mu nan muna ganin misali duk abin da suke nan wa yake ba su taimako? Su suke da kansu.
Da kansu suke.
Iya badawa sai da suka gina coci ya kai 100 da kuɗin su. Ba'dhum awliya'u ba'd. A duk cikin Qur'ani ba inda Allah ya ce mu kwaikwayi kafirai sai ana. Yace illa taf'alu takun fitnatun fil ardi wa fasadun kabir. Ko dai kuma ku yi haka ko kuma fitina ta faru a ban ƙasa. Ga ta ana cikin ta kane kane, Allah ya kiyaye.
Amin.
Wa fasadun kabir, da barna mai girma ga ta nan da ta bai, saboda me? Mun ki mu zama ba'duna awliya ba'd. Akramakallahu.
Kowa sai dai ya riƙe shi kadai. Wasu ma akar makalla ga suna ta zuwa Saudiya, amma na makwabtansu ba su da abincin da su kuma ba sa fashin zuwa Saudiya, ba sa fashin duk wasu irin waɗannan ayyuka.
To wallahi na karanta kissa wani bawan Allah da ya tafi zai tafi aikin haji. Akan hanyarsa ta tafiya ya tarar da wasu marayu da wata mace suna cikin bala'i, abin da za su ci ma ba su da shi. Ya ce shi ga hajjin sana. Aikin hajji da lokacin ana tafiya a ƙasa ƙasa tun da tsohon tarihi ne. Ya ce shi ga hajjin sa nan.
Wa'annan.
Gaba ɗaya kuɗin hajjin ya miƙa musu, ya koma gida. Kuma ya fi wanda ya je hajjin.
Abin ma duk Umar yanzu ba za ka ga suna ta tafiya umara ba, yanzu za su ebi kuɗi miliyoyi su tafi umara, amma makwabtansu ba wanda ya taimaka
Wallahi.
Wani ya kwana da yunwa, wani
ɗari.
Kowa ya kwana.
Wannan al'ummar musulmi wallahi in ba mu shiga taitayi mu ba, kuma ni na fi kira ga malamai, laifin ni na fi ɗora laifin a malamai, ba su dirawa su masu abin yadda ya kamata su fito su ba. Kowa da ka gani yana da malami. To malamin sa bai ma faɗa ba, bai ce ga abin da ya kamata ba.
Gaskiya ne. Wato a zaburar da kai. Dole suna da mabiyansu.
Kowa yana da malaminsa, amma malaman me yasa ba a gaya musu cewa kai da kai kaza gwanda kaza? Sai zamana malaman sun narke, sai dai ko jiran sadaka, shi ma jira yake a bayan sadaka.
Shi ma sadaka.
Na gafata malam, a cikin bayanin nan da kai gaba ɗaya, kana maganar ciyarwa, sadaka, kyauta da duk abubuwan da za a yi. Kuma shi wannan azumi misali shi na Ramadan, Allah bai ɗauke mu wannan mai kuɗi ko basarake ko talaka ba. To Allah gafata malam, su kuma talakawa ya za su yi da ba su da yadda za su ciyar da wannan al'amari? Su babu su a wannan gwagwaban lada?
Kyakkyawar mu'amala.
Akwai a cikin ido ake tsawuriya.
Na'am, kamar
Shi sai na rasu I quantify Allah yake. Yanzu akwai mutumin da in ya ba da miliyan 100, wani ya ba da naira 100, to ɗarin mai ɗarin tafi a wajen Allah akan mai miliyan 100 in aka quantifying, bi ma'ana yawan adadin kuɗin wancan da ƙarancin kuɗin wannan.
Abin da ke zuciya.
Kuma ga kyakkyawan mu'amala.
Ganiya, kyakkyawan ikhlasi.
Haka.
Kuma ita aljanna mai annabi ya ce mana, ittaqun nara walau bi shiqqi tamrin, ku ji tsoron wuta koda da tsagin dabino ne. Dama abin da wannan magana taka tana da kyau, kada wani ya shantake ya ji ba shi a taimako. Kowa ya san wanda ya fi.
Sosai. Duk da talaucin.
To kai Komi yadda kake ka san wanda ka fi, to ba wanda ka fi, ka jira kai ma wanda ya fi kai baka.
Wato kamar misali mutum yana iya mallakan ₦1,000, akwai kuma wanda ba zai iya mallakan ₦100 ba, sai wato sai mutum ya cire ₦100 ya bashi maimakon ya hango mai miliyan 100.
Shi ne magana. Wani ma lokacin dabino za ka saya na 50 ka riƙe, lokacin shan ruwa ka miƙa wani ya sha ruwa. Kuma ka san ribar shi ne idan ka bashi wannan dabino ya ci, ladan azumi za a rubuta ma.
A iya dabino mala?
Iya dabino.
Ba ko tsagi ne ma.
Ko da ƙwaya ɗaya ka bashi ya ci, ladan azumi cikakke za a rubuta ma. Ka ji wata bonanza.
Banan zafa a kusa da kai. Kullum ka karɓa cire 100 ka siyo da aka rabi na.
Abin da ka ba, duk abin da ka ba wa mai azumi, to ladan azumi guda za a baka. Ba ragi, ba nasa za a ɗauka ba, akwai asusu da surplus a ciki za a ɗauko, kai kuma a ce kai ma gashi. Ka ɗora.
Wato kuskure ne mutum ya ringa tunanin shi bai kai ya fara taimako ba.
Ina ai a musulunci wannan wato mai ake cewa mutuwar zuciya ce. Ko lokacin sayyidina Rasulullahi wasu suna kawo raƙuma da kayan abincinsu, wani kuma ya zo da dabinansu a tafin hannu ko a ɗan faranti, har ana yi dariya. Annabi ya ce ina wannan shi ma daidai ƙoƙarin sa yi, ko ba a sani a wajen Allah ma wanne yafi daraja ba da wancan. Saboda kar ka shantake ka ce kai ba za ka yi ba. Kawai abin da za mu koya shine kowa akwai wanda ya fi.
Gaskiya ne.
To ka ba wanda ka fi. Eh, ka ba wanda ka fi, kai ma kuma ko da wanda ya fi kai ba ka karɓi.
Haka.
Tunda matsayinka bai kai ka ce ba za ka karɓa ba. Kuma lokaci ne za mu daɗa kira da malamai su fito, su ma suna da kuɗi. Akwai malamai masu kuɗi malam.
Su karantarwa suke.
A ba wanne akwai masu kuɗi, wallahi akwai masu daloli a ajiye.
Akwai masu Yanzu sun karɓi.
Su fito su gwada wa duniya cewa suna ba da zakka.
Ƙwarai kuwa. Sai ai koyi da su ba.
Shi ne magana.
Misali a wannan gabar da kai magana. Ai ba dan dai an ce shi addinin tunatarwa ake yi ba. A da sai in ga babu ma wani abin da ya kamata a kira malamai a kai. Saboda ai malamai su ne masana, su suka san me Allah ya
Ai wani lokacin shi dan adam ai fa zakir ina fa'ata dhikra. Kuma kowane mutum bai fi ƙarfin a tunatar da shi ba.
Babu.
Dole ne.
Yawwa, ko yana da imani, ko yana da ilimi, ko yana da kaza. Abin da yasa muke faɗin haka, akwai waɗanda malamai ne amma miliyoniyoyi ne. Kuma zakkan nan ba a ɓoye aka ce ai ba.
A bayyana.
Ba a ce a ɓoye zakka ba. Ya kamata a ringa ganin waɗanda suka ba zakka.
To malam, ina maganar da ake cewa mutum ya bayar da hannun dama hagu bai sani ba?
Yi wannan sadaka kenan. Da sauran abubuwa.
Su ai ka san koyi ake so ai din da su.
Ita zakka fito da ita ake don darasi.
Da koyi malam.
Yawwa, sannan kuma don a san kana fitarwa mutane su yi maka shaida. Kuma abin da yake ko baka faɗa ba, in dai ka ba da ita a mahallinta za a gani.
Ƙwarai.
Me mahallinta? Idan masadaqatu lil fuqara wal masakin wal aminin ala, haka Allah ya kawo su takwas ko?
Na'am.
To amma da ina zaka fara? Danginka, makwabtanka.
Danginka, makwabtanka waɗanda suke talakawa aka ga ka ba zakka.
Wato akarama kalla, akwai wani ɗan analysis da aka gabatar cewar shekara ɗaya kawai da ta wuce, abinda naira miliyan 1 za ta yi, yanzu sai an saka miliyan 4.
Kuma zakkar ma Haka ne.
Kawai shekara ɗaya da ta wuce. Yanzu idan za ka wato abincin da ka bayar na taimako da kai ka siyo kayan abinci da shinkafa da taliya
miliyan 1
na miliyan 1 ka bayar.
Na miliyan 1 idan ka bayar, to yanzu kuɗin da zai yi ka siya adadin wannan abincin ya fi naira miliyan 3.
Kuma sannan adadin masu buƙatar kuma sun
Sun ninku.
Don har wanda da yake iya riƙe kansa yanzu shi ma ba zai iya ba.
Yanzu ba zai iya Shi yasa abin ake so ai rubdugu.
A ga Wallahi tallahi.
Kowa ya fito. Malamai ku fito. Ku fito da kuɗaɗen.
Kamar yadda malam kana bayani ka ce yan uwa na kusa da kai da makota.
Yau suna da mahimmanci, a nan ake gane mutum. Ba zai kawai kai ka zama inuwa giginya ba.
Na nesa.
Ko kuma ka ringa cewa kai kana yi, a ina kake yi ba a sani ba. A ga zakka a cikin danginka, zuwa ne talakawa a danginka ka ba su zakka. A ga zakka a makwabtanka. Ka san akwai wata zakka da suke ta son zuciya. Sai ya ɗauka ya je ya ba wa ɗan gidan wani abokinsa mai kuɗi ko matan mai kuɗi, wai zakka ce.
Yadda za a dawo masa su ma in san
Shi ma dawo masa ce.
Ban gishiri ba ga Gaskiya.
Kaga wannan wasa da Allah ne. Istihza'i ne, izgilanci ne.
Wannan ai kamar adashi ne ma wannan.
Ramako kenan.
Ya ramako ne.
Shi mai kuɗi ɗan uwanka ko wani makocinka da amininka da wanda kake ƙauna ba a hana ka musu kyauta ba. Kyauta ake musu su. Da malaminka da ɗan uwanka wanda yake na kusa da wani wanda yake abokinka mai arziki da wani amininka, wannan kyauta za ka yi musu. Wannan ko sadaka ce ta mabukata ce, a ba su abunsu, su suke da haƙƙi a ciki, a ɗauka a ba su. Yawa. Sannan daga cikin salon zakar Baby Nice da suke yi na kuskure shine sai ka ga an mai zakka an sa ta ambulan 5,000 5,000. Wannan ma ba zakka ba ce.
Mala, akwai wanda naga an ba da 15 ma.
Inna lillahi. Inna lillahi.
Kuma wallahi mutumin ya fitar da kuɗi akalla ba ƙasar ba, ana tunanin ma zai fitar da kuɗi wajen miliyan 50, amma aka rinka ba da 1,500 haka, har wata mata sai da aka karya yan.
Ina ganin muna magana ne akan mame, muna magana akan irin yadda ya kamata musamman malamai.
Da ne magana ka ba da zakkan nan to 1,500.
Yawwa, cewa suna nan ana raba zakka 5,000 5,000.
Muke kai,
To gaskiya ba zakka ba ce.
Ni malam wace na gani fa na gaya ma 2,000 na gani.
Shine magana.
Ga ta
Ba fa zakka ba ce, su su ji, kuma kowa ya koma ya tambayi malaminsa haka ake fidda zakka.
Malam, na ga da azumi suke yi.
Yau komi da azumin ba Allah ne ya ce a fidda zakka bai faɗe da za a yi ba. Me mahimmancin zakka ne? A rage talakawa, a azurta wasu. Shine hikimar zakka. Ita ba sadaka ba ce, balantana a baka 1,000, 5,000, 10,000. So ake in azumi ya zo a samu sababbin masu kuɗi da za a kera a cikin musulmi.
Ta aka da yanzu wai.
Sababbin masu kuɗi ake so wanda su ma shekara mai zuwa bayarwa za su.
Wato wannan yana nufin cewa idan da mutum 100 kake ɗaukar nauyinsu a zakka, idan wata shekarar ta dawo wata mutum 20 ma za ka ɗauka kenan.
To ai ana ragewa, an rage, an rage.
Ka sallame su.
Misali yanzu a yanayin da muke ciki, duk mutumin da ya san kansa, aƙalla ka ɗau miliyan 5 ka bashi ko ka bashi miliyan 10 ka raya shi.
Kwarai.
In dai ya san kansa. In aka ba mutum wannan bai rayu ba, dama bai san kanshi ba. Kuma zakka ai ba wanda zai je ya kashe a banza ake ba. Ana duba mutumin da ya san yana da manufa ko yana da wata sana'a ko yana wani ƙoƙari.
Nasa ba?
Yawwa, ba in ka bashi gaba Sai ka ɗau zakka ka bashi.
Wanda ka san in dai haka cicciɓa shi Allah da zai motsa.
Kuma suna da kuɗin nan, wallahi malaman nan suna da kuɗi, 'yan siyasan nan suna da kuɗi, 'yan bokon nan suna da kuɗi, manyan masu riƙa da muƙaman nan suna da kuɗi, 'yan kasuwan nan, 'yan kasuwa wallahi suna da kuɗi. Eh, kuma su fitar wallahi da suna fitar da zakka da Allah ya ce, da talaucin Kano ya ragu.
Tunda muna da manyan masu kuɗi a garin.
Ana da su, kuɗin ma yi yawa malam.
Shi ne wanda ma fa iya local government ɗin su ma sai ya ci ba tare da ya motsa ba.
Wallahi.
A yadda ake faɗa.
Kuma birni da ƙauye fa suna nan masu kuɗin nan. Ka rasa ina ake kai zakar kuma wa ake bawa.
Mala da ka faɗi birni da ƙauye, akwai wani mutumin shekara 3 da suka wuce aka mai wa'azi a ƙauye yake cewa ai shi tunanin sa ma in dai kana karkara ma ba za ka fitar da zakka ba. Aka zo irin aka tafi irin da'awa ɗan na aka yi musu wa'azi Aka nan fitar an ya fi kowa kuɗi a wannan karkara amma bai taɓa fitar da zakka bai ce shi ya ta sai mutanen birni suke fita.
aka gaya mara. yankin, Subhanallah.
To kaga ba ma ilimi da wannan a wannan ɗin.
Kuma laifin wa Ya shafi duk malaman birnin da ƙauyen sun yi laifi.
Tunda har ya kai wannan matsayin bai duk da shi ma yayi laifi.
A ta yi
Ai shi ma tunda ya samu dukiya, fasalu ahla dhikra, ka tara dukiya mai suka tambayi malamai.
To ai ba ilimi ba. Sai taimako. Kwarai.
Wannan fa zakkar ta kai girman da lokacin Sayyidina Rasulullah akwai kissa wacce take na da ma'ana ko da wasu na inkarin ta, amma dai ana ɗaukan darasi ko a tatsuniya ne.
Na'am.
Yawa, shi manzo sallallahu alaihi wasallam shi fa talaka ne fitik fa, talaucin da ya kai ga in ya zo sallah asuba sai ya sauri ya koma gida sannan ya ba da mayafinsa, matarsa ta hada da ɗaya mayafin ta ya sallah. Shi sai yake tashi ya tambayi sayyidina manzo Allah ce me yasa kake tashi daga an yi sallama ba za ka tsaya ka dan yi yawa da sauransu ba? Sai ya ce ai ga dalili. Ya ce annabi kai mun addu'a in yi arziki. Annabi ya murmushi kau da kai ya ce ka bar wannan magana. Ya ce a ni dai ai mun addu'a. Manzo Allah ya daga hannu ya ce Allah ka azurta shi, kai ma shi wadata. Ai ko wadata ta taho kansa, ta yadda wadata ta ringa barkewa a jikinsa sai da ta kai ya koma sallar juma'a kawai ke samu a garin Madina.
Wancan guda biyar ɗin an
Ai ba za su samu ba, dukiya ta yawa.
Inna lillahi.
Daga nan ya fita daga gari ya koma ya kafa nasa garin saboda yawan dukiya. Sai dai ya aiko da annabi sako a gaida manzan Allah, a gaida sahabbai da sauransu.
Shi ya yi.
A ayar zakka ta sauka, aka annabi ya ce aje a gaya masa ya ba da zakka. Wai sai ya ce sai ya yi tunani.
Sai ya yi.
Kaji faɗan adam wanda ya roƙa mara abin sai ya yi tunani. An ga ya yi kuɗi, ana son za a zo a karɓi kuɗin shi.
Kuma shi ba shi ce a bashi ba, aka
Ya zo mai ɗan saƙo ya zo gaya annabi ya ce sai tunani, ya ce to ya je ta tunani. Ya gama tunaninsa ya zo da zakka, annabi ya ce ba zan karɓa ba, je ka ka riƙe dukiya. Annabi bai karɓa ba. Lokacin sai na Abubakar shi ma bai karɓa ba.
Ba za su karɓa.
Duk suka ce ba za su tunda annabi bai karɓa.
Annabi ya ƙi karɓa.
Ya ringa ihu yana kuka. To bala'i kenan. Saboda haka masu kuɗi su sani zakka fa ba wai alfarma suka yi kowa ba. Allah ne ya ce dole ka fitar, ba ce ai maka mustahabi ba ne in ka ga dama ko ka so ko in ka ga ya dace, a'a dole wajibi farilla ce zakka.
Ashe alfarma ma suka yi wa kansu kenan haka ne. Ba kowa din ba suka yi, su kansu suka yi domin Allah zai kara musu.
A to me yasa ake ce mata zakka? Ai tsarkake dukiya take kuma ta ƙara wa dukiya albarka. In duk wanda ya fidda zakka to wannan dukiyar tasa za ta yi albarka kuma za ta yi tsarki. Duk wanda bai fidda zakka ba to dukiyarsa tana cin kazanta. Wannan fa wai ana nufin koda da halakka same ta. In dai ba za ka fidda haƙƙin Allah ba to ba za ta yi maka rana ba a gobe kiyama. Kuma ma Abdullahi bin Abbas yana cewa duk mutumin da ba zai fidda zakkar dukiyarsa ba to sallarsa ma Allah ba zai karɓa ba. Kamar yadda duk mutumin da ya ce Allah zai ba ba zai ba annabi ba, Allah ba zai saurare shi ba. Kamar yadda mutumin da ya ce zai ba Allah ba zai kyautata wa iyayensa ba, Allah baya son biyayya. Waɗannan abu ukun a haɗe suke, in ji Abdullahi bin Abbas. Abdullahi bin Abbas ta shi kuwa bijimin sahabi ne, kuma daga cikin sabon ma babban malami. Yake wannan bayanin. Saboda zakka da sallah da wannan Hassan da Husaini ne. Ko sallar da kuke da mutum yake yi, in dai kuɗinsa sun kai zakka ya ƙi fitarwa, to wallahi wannan sallar sai ya ga yadda za ta zama masa matsala, Allah ke. Kuma zakkar nan malam, ban da sharrin shaiɗan, ban da sharrin shaiɗan, ya kamata ma zakka ka fidda ita ka ba da ita. Ko ba a ce ba. Tunda duk miliyan 1 25,000 ne.
Mai miliyan 1.
25,000 zai fitar.
Iko shi Allah.
Domin wannan mai ake cewa za ka kasa dukiyar ka 40 ne ka ba da ɗaya ka riƙe 39. To ka kasa miliyan 1 40 ka gani, yawa ka ɗau ɗaya ka bayar ka gani. Miliyan 25 ne a cikin kowace miliyan 1.
Allah ya rufa asiri.
To amma kaga kuɗi ne, tokin kuɗi wanda bai kai ya kawo ba. Amma wanda yake babban kuɗi in aka tara sai ya gansu jingim. To kuma wai sai shaidan ya ce masa to ya za ka ibi wannan haka kawai wani yana kwance bai wahala ba.
Sai kai yaƙi da zuciya.
Sai an tashi tsaye. Kuma wannan watan shine watan da malamai ca suka yi ko lokacin zakka bai bayi. Saboda mahimmancin watan.
Ka samu albarka da
Misali lokacin zakka ka yanzu wata 12, wata 10 ne, saura wata 2 nan gaba, to jawo shi ka yi a Ramadan. Saboda alkhairin watan da kuma taimakon da ake so a yi. Haka in kuma ma lokacin yanzu ya yi, to jirkin tashi ka yi shi a Ramadan.
A Ramadan.
Duk abin da ake so dai a isar. Don haka bayan Allah lallai duk wani kashe kuɗi mara mutum wanda ba shi da fa'ida ko ba shi da muhimmanci sosai, ya kamata mu rage shi a wannan lokacin domin mu zuba kuɗaɗen cikin taimakon bayan Allah. Ana cikin wani hali.
Ana cikin matsala.
Haka ne.
Mutane suna nan kawai Allah ne yake riƙe da su don suna bauta Allah, suna wannan. Talaka suna cikin damuwa da yawa. Gwamnati ta yi tunani yadda za ta zubo kuɗi ya taɓa talaka, ba a zubo shi ya makale akan hanya ba. A zubo shi ya ki zuwa, a yadda zai zo ya tadda talaka. Yan kasuwa su yi subsidizing price, su nemi yardar Allah da rahamarsa cikin kasuwancinsu, su yi mai abin da ake cewa yanke farashi. Inda mutanen yan kasuwanmu ma Allah za a iya ba su shawara su ji, ni da cewa zan duk wani ɗan kasuwa ya ɗau cewa Ramadan baya buƙatar riba a ciki, kawai ya siyo ne don ya taimako kuɗinsa su dawo.
Haka.
Ba riba ake nema ba, kawai kuɗi na su dawo albarkacin Ramadan. Na nemi riba a sauran watanni, amma wannan watan kuɗi na kawai su dawo.
Watanni.
Kaga duk wannan akai wallahi zai taimaka rayuwar al'umma.
Sosai.
Ta'awanu alal birri wat taqwa, mu taimaki junanmu akan abin da yake na nagarta da kuma tsoron Allah. Kuma wannan duk abubuwan da muke faɗi kowa ya sani.
Hakan.
Jaddadawa muke, ba wanda bai sani ba.
Haka.
Tajdidi muke yi don dai a daɗa ɗaukan abin da muhimmanci. Kuma muna gaya malamai, duk wanda ka isa da shi a masu kuɗi, ka sa shi ya fidda zakka yadda Allah ya ce a fitar.
Ka gaya mai gaskiyar zance. Haka ne.
Kuma ka sa shi ya ba wanda Allah ya ce a ba, ba wai kai ka fi ƙarfin wannan kuɗin, ba sai an zo an dankare su a hannunka ba, ko an kawo maka, ko kai zaka faɗa. A'a, nemi waɗanda Allah ya ce a ba su, a ba su.
Kuma malam, kayi magana kamar akan yawanci mafi kusanci, tunda misali yanzu kamar a cikin yan uwan mutum kowa ya san talakawa, ya san mai kuɗin, amma abin takaici da zai baka mamaki da kai magana inuwar giginya da nisa, ka ga yawanci a cikin yan uwan nasu ma ba sa ƙoƙarin su taimaka musu, su yi musu zakka saboda kasu miƙa.
Wallahi ma
Zaka ga sun gwammace su fita waje can su ba da, su yan uwan sai dai a rinka ba su dan abin da za su je gobe su dawo. Me amfanin an baka yau, gobe ma ka da ka ƙara da aika.
Su dawo ba, wallahi.
Ai Dan a wulakantar da kai ne. In an so ake a raya ka, a dora ka a layin da zaka dore kai ma ka bayar. Shine abin da ya kamata. Kuma wallahi mai koyi da wanda ba musulmi ba irin wannan abu. In su irin wannan abu ya taho, duk yadda za a su taimaki kansu sun iya taimaka wa junansu, suna zuba kuɗi manya maƙudai su taimaki addinin su, wanda mu a wajenmu ba addini ba ne ba.
Wallahi
Mu kuma nan muna ƙaryar addini, muna ƙaryar hanyoyin addini da yawa, ko kuma dai ba ƙarya ba, muna da'awar addini, amma wallahi halin mu ba na musulunci ba ne. Halin mu malam, halin mu a kai shi bola.
Akwai gyara a hali.
Yanzu akwai matar ta zo neman malam, akwai
Da aiki
Yawwa, shine magana.
matar ta zo neman magani 16,000 ne a haka aka yi mata a inda ranka. Wallahi dan uwanta yana riƙe da majalisa. Ta ce ita rabban da ta sa shi a idanta tun lokacin ma ba ta iya tunawa ba.
Kaji fa.
Ta ma daina zuwa, ta ya ce zai bata jarin kaji, ya ce zai kaza, ya ce zai kaza, abubuwa.
Kaji fa. Kaji.
To yanzu kaga yanzu kamar irin waɗannan ma, astaghfirullah, sai kama yi ce da ma ba su ma zuwa a ƴan uwan naka ba.
To me amfani?
Tunda ba su da wani abu za su iya bugun ƙirji su yi maka wani abu. Ko kaga mutane sun zo nan malam neman taimakon za a yi aure, kaga tana da ƴan uwa amma an ɗaga bikin yarinyar ta fi so nawa saboda sun kasa yadda su yi mata kayan ɗaki ko wani abu, duk rashin taimakon.
Shi kuma ya je ya biya kuɗin aikin hajji da kuma sauran mutane, ya yi waye ya haɗa su tafi hajji.
Ya yi wa 'ya aure. An yi biki, an yi nashe-nashe kamar ba za a daina bikin ba.
Ita umaran da ma duk da suke zance, malamai cewa suka yi so in so samu ma kana so ka maimaita, so ake sai bayan shekara 5.
To.
Idan ka yi to karka kuma zuwa umara sai bayan shekara 5. Yustahabba an so, amma ka gan su kullum a umara, amma dangin su cikin talauci, dangin su cikin talauci, makwabtansu cikin talauci, yaran su cikin talauci, masu yi musu hidima duk cikin tsiya, amma kullum suna hanyar.
Garin ne yake musu
In ka kalli direbobin su ma wani lokaci.
Amma dai sai dai in kasuwanci suke zuwa, ba wajen bauta Allah ba.
A gasa ne.
To gas To ai addini ba gasa.
Gasa ne. Akwai wanda ya bani wani labari yake cewa akwai wata majalisa idan aka je Makka, idan aka ga wane wane bai zo ba, sai ka ji ana wasa ana dariya ana cewa wane ta ƙare masa.
Ta ƙare
To ai To duk wanda ya tafi Maka dan wannan dama ba zai samu ladan Maka ba ma.
A Saudiyan ma.
Haka.
Tunda ba dan Allah ya ba, innamal a'malu binniyat.
Ba niyya.
Innamal ba niyya, saboda baka sa ikhlasi ba, kawai kana yi ne kamar aita na kamar mutane kawai me za su ci. Saboda haka mutane da su tashi ma su tafi wannan su umara da shauransu, su ebo wannan kuɗin su taimaki bayan Allah a wannan watan yafi.
Wallahi ya fi.
Yafi. Ya kamata manyan malamai su fito su yi fatawoyi a daidai wannan gabar, su ce duk wani wanda zai je umara a Najeriya, in dai musulmi ne, ya haƙura.
Akan wannan matsala. Musamman wanda ya taɓa zuwa.
Yawwa, duk wanda ya taɓa zuwa ya haƙura, ya ba da kuɗin a taimaki mutane. Su zo su yi fatawa, Yawa, su akwai manyan malamai da suka isa su faɗa, su fito su faɗa. Allah ya samu.
Algafata malam, da yake magana ake ta ciyarwa, musamman karatar wannan azumi na Ramadan. Shin algafata malam, ita kanta ciyarwa a addini a Ramadan, akwai yanda addinin mu ya tsara a ciyar ne, ko kuma kawai yanda mutum ya fito yayi da kansa? Saboda abin da ya sa ne wannan tambayar shine, mukan ga wasu gidaje na masu hannu da shuni suna tara mutane dankam, ana ta ko kawai kwaikwayo wani ma iji cewa da sauran abubuwa. Mukan ga kuma waɗansu sukan bi majalisi ne majalisi na mutane kawai su je kawai sai su sauke su wuce. Sannan kuma mukan ga wasu, kamar bari baka wani misali, a azumin bara akwai wata mata akan wani titi a nan garin, wallahi wani dattijo ne iya tafiya da kekensa, sai ya sauka iya tura keken, tana mota har ta yi gaba ta wuce shi, sai ta dan tsaya. Da ya zo kusa ta ce, "Baba, da Allah ji mana zo." Yana to sai izatan bata ta yi za ta yi tambaya. Wallahi yarinya ya aka yi ta sauke, wallahi ta miƙa mai kuɗi a dunkule. Allah gafata malam, miliyan 1 ta bashi. Wallahi miliyan 1 ta bashi, ina gaya miki gaskiyar magana.
Da kyau.
Wannan miliyan 1 nan dattijan nan ai ta kusan gashi.
Sai ga Ai da ta kai shi gida tukunna. Ta ce, "Baba, mu shigo mu je gida."
Wallahi ta Da miliyan 1 babana da katan ɗin taliya guda biyu ta bashi.
In aka je gida a nutsi ta dan fara mai siyayya.
To a taƙaice da zancen nake ga akwai wasu ma'aikata a nan gurin, wallahi sai taimaka masa aka yi aka raka shi, saboda a nan gurin ma ya zauna ya iya tashi gaba ɗaya. Da aka magana sai ike cewa ai shi tunda Allah ya halice shi bai taba ganin kuɗi da masu tarin wannan ba, ba zancen manyan mallaka bai taba gani ba. To a wannan gaɓoɓi guda uku malam, wanne ne addinin mu ya fi dacewa da mu yi shi domin mu samu ladan mu?
Akwai inda ma na ga masallaci ake bi a kai abincin. Ko gidan marayu ko gidan gajiyayyu.
Insha Allah. To malam, shi ihsani ko taimako ko tallafi a musulunci, damun kowa yana yi daidai samun sa ne. Mai ƙaramin samu ya yi ƙaramin taimako, mai babban samu ya yi babban taimako. Abinda shari'a ba ta yi ba shine ba ta ayyana maka ba, amma dai kai ka san abin da ya fi dacewa. Yanzu kai malam, wannan matar da ta yi wannan abin, dan Allah wannan mutumin har ya mutu sai mata addu'a.
Wallahi wanda ya ji ma sai ya yi mata, dan mu ma a lokacin wallahi gaskiya mun yi mata addu'a.
Har ya mutu sai mata addu'a, sai mata addu'a. Ba shi ba, duk masoyinsa sai mata addu'a.
Gaskiya.
Kai wanda ya samu labari kamar yadda
Kuma zai wahala mutumin da bai taba ganin kuɗi irin wannan ba, kaga ta yaye masa talauci.
Ta yaye masa talauci.
In Allah ya taimaka ma daga wannan lokacin ya daina shiga irin wannan matsanancin halin.
Insha Allah, insha Allah, ai zai je jalabta ya samu ƴaƴansa wanda suke da tunani, a samu a ɗora layi.
Shi ma za a warwasa.
To kaga dai wannan yafi. Duk abin da sai in zaka ba mutum sai ka wahal da shi, musulunci ba ka yake so ba. Ka zo ka tara mutane su layi su ta kokawa, ana karya juna, ana yi wa juna targaɗe, ana sumar da juna, zaka raba dubu biyar biyar ko zaka raba shinkafa ko zaka raba taliya.
Don gashi nan mata da yawa an yi musu wani abinci ko taliya.
Wannan zalunci ne, ba wani abu da kai ba, ka zalunci mutane ne. Dan zaka taimake su ba sai ka wulaƙanta su ba. Ka yi tsari na taimako. Wallahi da muna yin tsarin taimakon da shari'a ta ce.
Ni wai da malam duk ba ana wannan tsarin ba, da ba ana yi ba.
Komai zai je wajen kowa fa ba sai Da ana yi.
Ana a tsare kawai sai dai kaga har ka san wane a gidansa zai kawo maka. Ko mutum da na sani a unguwar da hallayya gaba ɗaya shi yake dillayya unguwar shi yake masa, an sani za a yanka ragon kowa a kai masa, kowa a bashi nashi, kuma sannan buhunan shinkafa da gero da su masara duk zai aika, sannan kuɗi zai kira magidancin gidan ya babba ku kuɗi, ba kokawa ba hayaniya, duk ya san yadda zai ba da.
sani.
Wallahi duk wanda zai ba da tallafi ya sani. Duk da wani lokacin malam mu ma mutane ana da mu ma muna da namu. Wasu mutanen ba su da godiyar Allah, za a zo a yi ta abin, a yi ta abin suna lalatawa.
Ko kuma mutum ya zo ya ta karɓa shi kaɗai.
Ya ta karɓa. To irin wa'annan abubuwan, to ai kaga malam ba a yi jinjina ba.
Kuma yi ai shine, to ai ko NGRA su ne ba su da wanda za su ba NGRA ko?
Haka.
To ai suna da unguwanni a kusa da su.
A da ne wanda ba za su ba ɗin ba.
A yanzu
Mafi yawanci ma kuma ba daga GRN suka fara
ai baka gane
Da a jiya irin ma akwai wanda aka samu bai da ko sisi sai gida.
NGRA din in za su kila a makwabtansa da sun fi ƙarfin zakka.
Wallahi.
Ai, sun fi ƙarfin sa.
Ƙwarai ma.
Kuma ka san malam saboda rashin taimakekeniyar malam.
Sun fi ƙarfin zakka. Amma fa za ka sani kila ma hadimansa ma, leburorinsa ma sun jo, direbobinsa kila duk suna cikin takura.
Ai malam ba ma a kai ga haka ba. A cikin unguwannin da kake ganin cewa duka masu kuɗin ne. Wallahi akwai wanda ya kwana ya kwanta dama, amma saboda tsabar kifaɗi da rashin haɗa kai da ba ma a san ya kai hakan ba, abincin ma ya fara gagararsa. Duk ba gashi ba kaga sun fito da kayan su suna sai da sutura su, hulunan su, kayan su, motocin su waye, amma ba za ka taba ganewa ba ma cewa wannan to ba da lokaci yayi.
Akwai maganar da na ji an yi akan hadimai.
Na'am.
Suna magana cewar gwargwadon yadda aka ga mutum iya taimakawa, yana jajircewa wajen gabatar da ayyuka, gwargwadon yadda ake riƙe shi a jiki, ba za a bashi wani abin da zai wadata ba saboda kai ya gudu wai.
Eh, akwai keta da ake, ai keta ce cewar wai dan mutum yana da amana da wannan, wai ba za ka bar shi arziki ba dan kai ya tsaya da kafar shi. Wannan mugunta ce.
Sai Allah ya ƙara baka wanda ya fi shi amana.
Abu kai in ma ka azurta shi, shi ma ba zai baka
Shi ma ɗan ne ba zai tafi ba.
Shi ne ai.
In ma ya je ko ma ya tafi ko ina, wannan albarkar da kai za ta kula ma da abin da yake kula.
Wallahi.
Kuma kullum shi kenan sai an bautar da mutum ya tsufa abu guda, shekara 5 5 mutum ya a hannunka, mai da shi mai kuɗi ka ɗauko wani.
Ina har gadon su ake yi.
Dan sawa ko na da Ali akwai gidan da na gani ma malam wallahi Na SS dan mata shi ne mai gadin gidan, sai ya rasu.
Shi yasa ko kasuwanci. Malam.
Da ya rasu, to sai aka rasa yadda za matar tana cikin masifa, sai aka ɗauko ita aka ce ta zo ta yi aiki.
Inna lillahi.
Aka mai gurbin babanta, amma kuma ita a cikin gida.
lillahi. Duk da haka da ai bauta ce.
Ta.
Bauta ce. Shi yasa za ki ga yanzu ta kai ga mutanenmu sun fi so su yi aiki a hannun kabila a kasuwa, ya sallame su akan su yi aiki a hannun mutumin da zai bautar da kai ka shekara 30, ya kore ka, ya ma sharri, ka ɗaukan ma kuɗi, ya kore ka, baka kana gidan haya.
Malam, lokaci ya cin mana. To Allah ya sa mu dace. Malam, lokaci ya cin mana, sai dai mu tara a gobe inda za mu dora mu ba masu sauraro dama su ma domin su shigo cikin shirin.
Insha Allah. Allah ya sa.
Abin da muka yi daidai Allah ya sa mana albarka, wanda muka kuskure daga tuntuban harshe Allah ka gafarta mana. Allah ka tsare mu, ka tsare mutuncin mu da imanin mu, addinin mu a duk inda muke a faɗin duniya. Ya Allah ka ba mu kariya irin taka, kai riko da hannayen mu, ka sa mu yi kyakkyawan ƙarshe. Marasa lafiyar mu na gida da asibiti Allah ka ba su lafiya. Mu da muke da lafiyar Allah ka kare mu da lafiyar, ka ba mu abin da lafiyar za ta amfana. Allah ka taimaki al'ummar jihar Kano da Najeriya da ma duniya baki ɗaya. Magabatan mu da suka riga mu gidan gaskiya Allah ya gafarta musu. Mugun ji da mugun gani, tsautsayi da asara, sharrin ƙarfe, sharrin mutum, sharrin aljan, sharrin dare da rana, ruwa da wuta, sharrin zuciya, sharrin bamu ji ba bamu gani ba. Allah ka kare muka, kare al'ummar musulmi baki ɗaya. Yanayi na rayuwar nan da ake ciki, tsanani, fitintunu, hatsaniya, ga tsadar rayuwa. Allah ka kawo mana ɗauki ba dan halin mu ba, ba dan aikin mu ba. Allah ka biya kowa bukatunsa na alkhairi. Allah ka shirya mana zuri'a baki ɗaya. Allah ka ɗaukaka addinin musulunci a duk inda yake a faɗin duniya. Allah ka ƙara mana soyayya ta fiyan halitta Annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Allah ka ƙara Annabi daraja, mu ci gaba da cin darajar ma'aiki duniya da lahira. A madadin abokanan aiki da muka kasance da su,
Aminu Ahmad Abbas.
Adam Ahmad Ahmad.
To wanda shi ne ya sada mu da kuma inda muka kasance da shi kansa Malam Lawal Adamu Giginyu, na ibin masallacin Juma'a na Giginyu. Malamu ne maka fatan alkhairi, Allah ya mai da kai gida lafiya. Allah ka mana da kai gobe insha Allah. To muna godiya sosai. Asma'un Kano da Jigawa na shirye shirin kamar yadda aka ji nake cewa wassalamu alaikum wa rahmatullah wa barakatuhu, mu ta lafiya.